Mutanen gari yanzu sun fara barin su. Dama su ba wani yawa gare su ba, yan ɗariƙa tsantsa ba su da yawa, kawai suna haɗa ne da mutanen gari.
Yan ɗariƙa ba su da yawa?
Ba su da yawa.
Barista.
Allah, ba su da yawa.
Kai ka ce shekaru 80 baya.
Ba su da yawa. Ai duk mun kwashe su daga 1978 zuwa yau, duk mun kwashe. Kai ba ganin matasa, duk inda wani matashi mai hankali, dan boko mai tunani, za ga dan izala ne. Mun riga mun kwashe mutanen nan. Abin da yasa ake ganin yawan yan ɗariƙa, su yan harkar biki ne. Ko yau ka tara Ya mana, ka tara biki a gidanka yanzu, za ga mutane sun taru.
Harkar biki.
Za su zo su ce za a yi takuta, yan mata dama suna son cashewa, samari suna son cashewa, a yi ɗinki, a fito da jiki, a hau kan titi ana ihu, sai su ce mutanen su ne. Haka ranar wannan maukibi, yan mata da samari a fito ana raye-raye akan titi, sai su ce mutanen su ne. Wannan mutanen gari ne, yan ba ruwanmu ne. Wanda za ka bi su ɗaya bayan ɗaya, abin da ya kawo su shine bikin takuta. Aka sa Malam Lawan a gaba, ya ce magana kaza ga littafi, magana kaza ga littafi. Shi ma Alkarmawi sai ya kawo littafi. Inda da shi Alkarmawi na san ba zai iya kawo littafi.
Ba zai iya ba.
To ai na farko na farko dai bai da karatun da zai karanta littafi ya gane.
Mutumin malami irin
Na biyu kuma babu littafin da zai an rubuta wannan. A ce duk wanda ya mafarki da raƙumi da annabi yayi, annabi ne. Raƙumi fa a wajen mafarki mummuna halitta ne, amma ya haɗa ya kamanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba fahimtar sa bace shi kaɗai, barista. Na ji kamar makarma yana.
To wannan makari profesan kama kama ne fa. Yanzu zai ce ma na ji na saurara minti 3, kuma sai ba da amsa akan abu da kai da saurara minti 1 ko saƙon 30. Mutumin da ya zo ya ce ana saukan Qur'ani a saƙon 30, to wannan za ka kula da maganarsa? Ko kuma wancan su masussuka, wanda shi masussukan nan dama arne ne kawai, ba musulmi ba ne.
Masussukan?
Kwarai ko ba musulmi ba ne. Duk mutumin da bai yadda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Buna ne fa shi ma a harkar Qur'ani.
To harkar Qur'ani wani yafi? Amma abin da muka yarda da shi shine, ai na mai wuce tambaya har yau ya kasa bani ansa. Na ce a Qur'ani ba inda aka ce annabi ya mutu, babu. Sai dai Allah ya ce zai mutu, amma Allah bai ce ya mutu ba. To Allah ya gaya mana cewa walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lakum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da a ce su din za su zalunci kansu, sai su zo gurin ka su nemi gafara Allah, kai ma ka nema musu gafara Allah zai yafe musu. Yanzu ni na zalunci kaina lelefi kai Allah ya ce mu je gurin manzo Allah mu nemi gafarar Allah, shi ma ya nema mana gafarar Allah. To tunda Qur'ani bai ce manzo Allah ya mutu ba, musu suka ga mana inda za mu je mu ga manzo Allah.
Eh? To yanzu ana ji ko ba a ji? Yanzu fa?
Yanzu ana ji? Allah, yanzu ana ji? Yawwa, to shikenan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ‘yan uwa, a cikin wannan karatun namu shine Allah ya tsine wa makaryaci. Kuma ba ni na faɗa ba, Allah ne ya tsine wa makaryaci. Allah ya ce, ala la'anatullahi alal kazibina. Ala, na'am, ku faɗaka, ku saurara, Allah ya tsine wa makaryaci. Addinin Izala ya zama addinin karya, ya zama addinin karya, addinin sharri, addinin zamba. Wai da shi za ku kafa addini? Addini ba za a kafa shi da karya ba. Eh, yanzu da Allah ka ce wai yanzu ba 'yan ɗarika a Kano. Shi mai tambayan faɗan jarida sai da yara zana da wannan karyan da ya masa. Wani sunan wani ƙofa a Kano Mazugal. Eh, wai ya ce wai duk sun ƙwace yanzu. Ah, to, in kun ƙwace, to me yasa za su fita Takuta haɗin? Me yasa za su fita? Me yasa za su fita maukifin? Ah, ai tabbacin wanda ya fita ya tafi maukifi ba ɗan Izala ba ne. Wanda ya tafi zagayen maulidi to ba ɗan Izala ba ne. Ashe inda kun ƙwace su, da ba za su fita maukifi ba, da ba za su fita zagayen maulidi ba. Kaga yanzu wannan a ce barista, ko da yake wannan ba abin mamaki ba ne, dama in aka cewa mutum barista, a kashi 100 a yanzu baristocin da muke da su kusan 95% dama harka ce ta karya, a da fari ya zama baki. Wannan shi ne fa aikin dama barista. To yanzu baristancin ya shiga da kuma ya zo ya ɗauka ya sa shi cikin musulunci. Abinda zai je kotu a biya shi, ya maida fari baki, ya maida ja kore, shi ne yanzu yake so ya yi a cikin addini, cikin addini musulunci da Allah ya ce ala lanatullahi alal kazibina. To ya za a yi addini ya tafi haka? Eh? A Kano fa za a yi a tara mutum miliyan 4, 5, 10 a lokaci guda ɗaya, 'yan ɗarika su haɗu su yi bikinsu su wase. Ku ba ku isa ku tara mutum 1,000 ba zuwa 5, 10. Saboda haka 'yan uwa musulmi, yanzu ya za a yi addini ya zama haka? Na ɗaya kenan. Bari mu bi maganganun nasa daki-daki. Eh, bari mu bi shi daki-daki.
Duk sun ruɗe saboda mutanen sun fara barin su. Dama su ba wani yawa gare su ba, 'yan ɗariƙa tsantsa ba su da yawa, kawai suna haɗa ne da mutanen gari.
Yan ɗariƙa ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Barista.
Allah, ba su da yawa.
Kai ka ce shekaru.
Shi dan jarida da kansa ya ce dan jarida ba, 'yan ɗarika ba su da yawa a Kano, barista. Kaji shi ma kwakwalwar jaridan bai ɗauka saboda karyan yayyawa. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa, manzala yana cewa, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna sidika yahdi ila albir. Ita gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga nagarta. Wa innal birra yahdi ila aljannati. Ita nagarta tana shiryar da mutum ya kai mutum zuwa ga aljanna. Inda mutum mai gaskiya ne, to an samu nagartaccen mutum. To shi kuma nagartaccen mutum, to wannan nagarcinsa da shaidan da ake masa shi mutumin kirki ne, mai ne, mai gaskiya ne, to zai sa ya zama dan aljanna, in ji manzon Allah. Wa innar rajula la yasadduku hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Mutum bai gushe ba yana gaskiya, yana gaskiya, yana gaskiya, hatta yuktabu inda Allah siddiqan, hatta a rubuta shi a wajen Allah shi mai gaskiya ne. Saboda haka lokacin da Allah ya rubuta shi shi mai gaskiya ne, a gidansu sai sun tabbatar, ko 'ya'yan kishiyoyinsa ne, ko kishiyoyin babansa, ko matayen babansa, sai sun tabbatar cewa shi mai gaskiya ne. A dangi sai an tabbatar shi mai gaskiya ne.
Iyayensa sai sun tabbatar shi mai gaskiya ne, matansa sai sun yadda shi mai gaskiya ne, ƴaƴansa sai sun yadda shi mai gaskiya ne, a anguwarsu sai an yadda shi mai gaskiya ne, a gari kaf sai an yadda shi mai gaskiya ne, a kasa sai an yadda shi mai gaskiya ne. Saboda me? An rubuta shi a wajen Allah shi mai gaskiya ne. To ku ji, wa innal kaziba, shi kuma karya, ya hadi ilal fujur, yana kai mutum fajirci. In kana neman fajiri, fasiki, to ka samu barista, saboda ba jin tsoron Allah, yana karya. To shi yasa Allah ya ce wa innal kaziba, ita karya tana shiryar da mutum ya kai mutum fajirci. To in dai ka samu tantirin fajiri, to in ka samu makaryaci an gama. Wa innal fujura, ita kuma fajirci, ya hadi ila nar, zai tura mutum ya kai mutum zuwa ga wuta. Wa innar rajula, shi mutum, la yakzibu, bai gushe ba yana karya, yana karya, yana karya, hatta yuktaba inda Allahi kazzaban, hatta sai a rubuta shi shi makaryaci ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan maganan da ya faɗa cewa 'yan ɗarika ba su da yawa a Kano, ubansa wallahi ya san barista karya yayi. Uwar da ta haife shi wallahi tallahi ya san karya barista yayi. Matayensa, billahi lazi la ilaha illa huwa, sun san barista makaryaci ne. Wallahi na rantse muku da Allah, ƴaƴan da ya haifa, maganan da ya faɗa nan sun tabbatar karya ya faɗa. Danginsu kaf in sun saurara sun san cewa maganan da barista ya faɗa karya ya faɗa. Mutanen anguwa sun san karya ya faɗa, mutanen gari sun san karya ya faɗa. Billahi lazi la, saboda haka yanzu an rubuta shi a diwanin Ubangiji, billahi lazi la ilaha illa huwa, shi makaryaci ne, dan wuta. Ala la'anatullahi alal kazibina. Me karya zai kai ka? Ido fa ba mudu ba, ma'auni ne, in ji masu magana. Ko giyan wake ka sha ka ce wai a Kano ba yan ɗarika. Ko giyan wake ka sha, nawa kuke a Kano? To yan uwa, mu je gaba.
Ba su da yawa.
80 100 Baya.
Ai duk mun kwashe su daga 1978 zuwa yau, duk mun kwashe. Kai ba ganin matasa, duk inda wani matashi mai hankali, dan boko mai tunani, za ga dan izala ne. Mun riga mun kwashe mutanen nan. Abin da yasa ake ganin yawan yan ɗari
Ya ce wai sun kwashe duk, wai daga 1970 zuwa yanzu wai duk sun kwashe mutane. Wai in kaga dan boko, kaga dama wannan ko su kuka fi hallakarwa, saboda su ba karatu suka yi ba, yawancin su jahilai ne. Yan boko kan mafi yawa kun kwashe su. Saboda me? Saboda jahilai ne su, ba su san addini ba. Kuna nuna musu zuma, cikin gaba ɗaya guba ce. Wannan magana haka take. Amma ka ce kun kwashe matasan Kano, karya kake yi, wannan karya kake yi. Ba wanda kuka yaudara, kuka cuce su, kuka zalunce su kamar 'yan boko. Saboda me? Su ɗan boko kuma abu guda ɗaya ne, suna buƙatar sauƙi a rayuwarsu. Saboda haka sai kuka zo kuka yada musu karya akan cewa a in an yi assalamu alaikum ba a addu'a, a ba sadakan uku, a ba a taron suna, duk abin da zai kashe kuɗi shi yana ci dama shi mai economic ne. Sai a ibadan ma sai kuka sa musu economic. Saboda haka mutum ne dama ba abin da ya sani, ya shiga cikin AC ya zauna ya rubuce rubuce ya ini, shi kenan, ya dawo gida ya kwanta ya bacci. Shine da in ka kawo masa abin da ya shafi ibada, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni, shi baya wannan cikin. Kuka hana su addu'a, kuka hana su nafilfilu, a'a azumi da iyayenmu, Rajab, Sha'ban, kuka ce duk wannan bid'a ne, haramun ne, in kun yi wuta za ku tafi. Kuka ce in aka sha rubutu haramun ne, wuta za su tafi. Duk hankalinsu ya kama. Saboda me? Shi dan boko ya fi yadda da Panadol akan rubutu. Shi dan boko in ya tafi ya tafi ma, shi yana gani ma ba wani Allah, kawai nature ne abubuwan ma duka, haka shi yake kallo. Bai yadda da wani kaddara ba, bai yadda, a'a, shi iliminsa shi yake baka, yake basa. To saboda haka sai kuka kwashe kafan yan boko. Wannan kan mun yadda, mun amince. Amma dai karyanka ta sha karya ka ce wai a Kano kun kwashe samari, wannan karya ne. Uban da ya fi ka ya san karya ka faɗa, uwarka ta san karya ka faɗa, ƴaƴanka sun tabbatar a wannan zancen kai makaryaci ne. To dala ina ranansa? Mu ci gaba.
Su 'yan harkar biki ne.
Ko yau ka tara Ya mana ka tara biki a gidanka yanzu, za ga mutane sun taru, za su zo su ce za a yi takuta, yan mata dama suna son cashewa, samari suna son cashewa, a yi ɗinki, a fito da jiki, a hau kan titi ana ihu, sai su ce mutanen su ne.
Harkar biki.
Haka ranar wannan maukibi, yan mata da samari a fito ana raye-raye akan titi, sai su ce mutanen su ne. Wannan mutanen gari ne, yan ba ruwanmu ne. Wanda za ka bi su ɗaya bayan ɗaya, abin da ya kawo su shine bikin takuta ko kuma bikin maukibi. Sai an fito da Alkarmawi kamar yadda aka sa Malam Lawan a gaba, ya ce magana kaza ga littafi, magana kaza ga littafi. Shi ma Alkarmawi sai ya kawo littafi. Inda da shi Alkarmawi na san ba zai iya kawo littafi.
Ba zai iya ba.
To ai na farko na farko dai bai da karatun da zai karanta littafi ya gane.
Mutumin malami irin
Na biyu kuma babu littafin da zai an rubuta wannan. A ce duk wanda ya mafarki da raƙumi da annabi yayi, annabi ne. Raƙumi fa a wajen mafarki mummuna halitta ne, amma ya haɗa ya kamanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba fahimtar sa bace shi kadai, barista. Na ji kamar makarma yana.
To wannan makari profesan kama kama ne fa. Yanzu zai ce ma na ji, na saurara minti 3, kuma sai ba da amsa akan abu da kai da saurara minti 1 ko saƙon 30. Mutumin da ya zo ya ce ana saukan Qur'ani a saƙon 30, to wannan za ka kula da maganarsa? Ko kuma wancan su masussuka, wanda shi masussukan nan dama arne ne kawai, ba musulmi ba ne.
Masussukan?
Ƙwarai ko ba musulmi ba ne. Duk mutumin da bai yadda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Buna ne fa shi ma.
To yan uwa, kun ji a taƙaice maganganun da ya faɗa. Shi yasa na haɗa wajen mutum abu guda uku a wajen. Ya ce ai wayan na sauran mutane yan biki ne, kaza da kaza kaza. Hausa suka ce ido zai ga abin da yana so da baya so, kunne zai ji abin da yana so da baya so, amma kafa ba zai taka ya je inda baya so ba. Ta kafa ba zai taka ya je inda baya so ba, don ba za a ja shi da ƙarfi ba. Kafa in kaga ya je, to shi yake so, ya tashi ya tafi, ya bi umarnin zuciyarsa ne. Saboda haka wannan kareraye naka duka an wuce wajen. Magana ta biyu, sai an kawo Alkarmawi, shi ma an yi masa kamar yadda aka kawo Lawan Triumph, ya ba da, ya buɗe littafi ya karanta. Littafin da ya karanta duk na shirme ne. Alkarmawi zai zo in aka gayyace shi, amma dai a yanzu an yanka ta tashi, an yanka ta tashi. Majalisar Shura sun ce bai gamsar da su ba abin da ya karanta, saboda haka zai sake komawa. Dukka shirme da shiryi ta yayi, wasu guri ma karairayi ya faɗa, ya ce akwai a cikin Maduwar Sarkina da zunan mun yi karatu, kariya ne magana, babu shi a cikin Maduwar Sarkina na Ibn Qayyim, babu shi. Abun kunya ma, ai ba shi yayi karatun ba, wani ne fa a gefensa yana gaya masa, ya ɗauko masa littafin. Bayan ya ba shi littafin ma zai ce guri kaza, sai ya nuna masa, zai aje ci a ga guri kaza sai ka karanta, ko kuma ya raɗa masa a kunne ce kaza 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 kaza. Wannan shine mukabala abin ana ɗaga masa. Ka je lokacin da aka yi wa Abdul Jabbar Tise, ba mutum ƙwaya ɗaya a gefensa, shi kadai aka ajiye shi, shi kadai aka ajiye shi. Shasa kurakurai da yawa a ciki akwai. Sannan duk littafin da ya buɗe, littafin ma me ya buɗe tukuna? Abin da ake magana daban, abin da yake duk littattafan da ya karanta. Ai da farko cewa yayi ma hadisin maulanka ne, mu 'yan maulidi ne muka kirkira. Kaga inda magana hadisi za a yi, to yanzu mu ne za mu ba da shaida. Dan shi abin da cewa yayi hadisin maulanka ne. Ka gane ko? Saboda haka Lawan Triumph ba abin da ya karanta, sai dai irin wawaye irin ku, ku ne za ku ce Lawan Kuraman ya ji ya buɗe littafi. To ya buɗe littafi, mai ya karanta? Wani amsa ya bayar? Ina dalilan da ya kawo? Tambaya ƙwaya ɗaya aka kawo masa ya razana, cewa mun ji ka karanto littafi, to duk cikin malaman da ka kawo ka karanta littattafansu sun kawo wuri da rasulun makatuman masruran wajen korewa, ina suka kamanta manzon Allah da tumakai da arna? Inda cewa hadisi da ifi, ina ruwanmu da shi? Inda cewa hadisi wada'i ne, ina ruwanmu da shi? Ba ruwanmu da shi. Tambayan da ake yi masa yayi gabar, shi yayi yamma. Saboda haka zai dake dawowa, ka ji sosai, zai sake dawowa kuma wallahi tallahi hukuncin sa kisa ne. Shine abin da ba kwa so, hukuncin kisa ne. To sannan ka ce Alkarmawi ba zai iya ya kawo littafin ba. To ai tunda yanzu ka ce sai ya je, ka bari mana idan ya je bai kawo littafi ba.
Sannan ka yi magana. Kafin ma a je nan, ka je ka dubi karatun da wannan yayi, mai barota ya karanto littafi da komai a mafarki ya kawo wannan zancen. Ka je ka saurari karatu. Sannan ka ce professor zato ne. To da Allah da annabi, in dai Professor Makari professor zato ne, to me za mu kira Sani Man Sani? Eh, Man Sani Rijiyar Lemo, me za mu gaya masa? Me za mu gaya masa? Eh, me za mu gaya wa Man Sani da yake kwatanta Ibnu Taymiyya da manzan Allah, wanda yake kamanta Ibnu Taymiyya da manzan Allah? Me za mu ce da shi? Sai da ya faɗi siffofin Ibnu Taymiyya ba, sai da ya faɗi siffofin Ibnu Taymiyya, ya ce in ka gan shi za ka razana, ka san nan me za ka ce kaza da kaza. Sai ya zo ya ce wa iyazu billahi, ya kira sunan shugaban halitta, ya ce shi ma haka ne. Ka duba fa, ba fa ya faɗi siffofin manzon Allah ba ne ba. So ake yi mutum ya gada daga manzon Allah. Amma a maganan professor fa, manzon Allah ne ya gada, ya ɗasa daga siffar Ibnu Taimiyya. Sai da ya faɗi siffar Ibnu Taimiyya fa, ya ce manzon Allah ma shi ma haka ne, ma'ana daga Ibnu Taimiyya ya ciro. Wannan ba shine maganar professor kuɗin. To yanzu kuma idan muka dawo cewa akwai mai sauke Kur'ani a minti 30, saboda haka ba za a ɗauki zancensa ba. To yanzu ya za mu yi da mutumin da ya ce ya ga Lauhul Mahuzu, shi kuma Ibnu Taimiyya, wanda ya ce ya ga Lauhul Mahuzu, shi Ibnu Taimiyya, to ya za mu yi da zancen sa makallahu? Ya za mu yi da mutumin da ya mutu aka wanke gawansa aka sha ruwansa? Ya za mu yi da ɗan Taimiyya? Ya za mu yi da ɗan Taimiyya da aka ce masa shi ma annabi ne? Eh, aka yi wa Annabi Muhammadu kariya cewa shi ma, aka yi wa manzon Allah kariya akan cewa manzon Allah ne ya faɗa ma cewa Ibnu Taimiyya shi ma annabi ne. To ya za mu yi? Ka ce musu suka kafiri ne saboda shi kwata-kwata baya aiki da hadisai. To ya za mu yi da shi ma kuma baitin da muka samu a cikin Al'ukudu cewa lisiwahu, wannan hadisin wanda mun yi mukabala da a shi wannan ɗan tabargazan, shi wannan ɗan tabargazan mun yi mukabala da shi, tashkikul juyubi, inna ma shakkul juyubi mimma alaihi yalzamu. Manzon Allah ya ce ihu, kururuwa, kyakkece riga idan mutum ya mutu, wani mai yin wannan, manzon Allah ya ce ba ni ba shi. Manzon Allah ya ce ba ni ba mai wannan hali. Sai aka ce da Ibnu Taymiyya ya mutu, sai aka ce to wannan hadisin sun bar wa manzon Allah kayansa. Haka suka ce. Sai ce ba su yi amfani da wannan hadisin ba, lisiwahu, sai dai akan wani Ibnu Taymiyya. Tashkikul juyubi, ai inna ma shakul jubi mimma alaihi yalzumu, ai kakkece riga, ai ihu, ai kururuwa, Ibnu Taymiyya wannan wajibi ne. Wancan hadisin da manzo Allah yake cewa ba ni ba mai kakkece riga, wannan hadisin ba za ta yi amfani akan Ibnu Taymiyya ba, sai dai lisiwahu, sai dai akai can wani guri, amma akan Ibnu Taymiyya ba za ta yi, a wannan hadisin ba za ta yi amfani ba. Malam, in kun san wata ba ku san wani fa ba. Yanzu to wannan ne bambancinsa da ɗan tasi ne? Wannan mutum ne bambancinsa da ɗan tasi ne? Manzon Allah ya ce ba ni ba mai kakkece riga. Su kuma almajiran Ibnu Taymiyya suka ce a a a a a, suka ce sun barwa manzon Allah zancensa. Wannan hadisi akai can wani guri, lisiwahu tashkikul juyubi, hadisi maganan kakkece riga wannan akai shi wani guri.
A kai shi wani guri. Ba za ta yi aiki akan Ibnu Taymiyya ba. Lisiwahu tashkikul juyub, inna mashakul juyubi mimma alaihi yalzamu. Dole Ibnu Taymiyya ya mutu, mu yi ihu, su yi ihu, su yi kururuwa, su kekkece riga, suka bar wa manzon Allah hadisinsa. To shi yasa kai barista, to me za mu ce? Me bambancin dan tasine da me wannan magana? Me bambancin su? Ba bambanci. To magana ta ƙarshe, Allah ya kama shi gam gam. Wannan duk maganan nan na baya ni ara ce. Ku saurari inda Allah ya kama shi gam gam.
Harkar Qur'ani.
To haka ne wani yafi in tsangaya je tsangaya muka je, in har je iya mu mun iya harji. Amma abin da muka yi da shi shine, ai na mai wata tambaya har yau ya kasa bani ansa. Na ce a Qur'ani ba inda aka ce annabi ya mutu, babu. Sai dai Allah ya ce zai mutu, amma Allah bai ce ya mutu ba. To Allah ya gaya mana cewa walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da a ce su din za su zalunci kansu sai su zo gurin ka su nemi gafara Allah, kai ma ka nema musu gafara, Allah zai yafe musu. Yanzu ni na zalunci kaina laifi kai Allah ya ce mu je gurin manzo Allah mu nemi gafarar Allah, shi ma ya nema mana gafarar Allah. To tunda Qur'ani bai ce manzo Allah ya mutu ba, musu suka ga mana inda za mu je mu ga manzo Allah.
Yawa Allah na ya salam. Da Allah ku ji wani dakikanci. Garin wai zai je ya kama masussuka, sai ya je ya kama kansa. Garin zai je ya kama masussuka, sai ya kama kansa. Ya ce duk daga Bakara hannasi ba inda Allah ya ce annabi ya yi wafati. Ba zan karɓi faɗi kalmar da ya faɗa ba, saboda mu ba ladabin mu ba ne. Sai dai ya ce zai mutu, amma ba inda ya ce ya yi wafati. To kuma mu Allah ya ce mana, in ji shi, ku ji fa yadda ya faɗa barisa, mu kuma Allah ya ce mana walau annahum izu zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Saboda haka yanzu ya ce to Allah ya ce idan mutum ya tara zunubansa, idan zunubai aka yi mana yawa, ya ce to mu je wajen manzon Allah mu nemi kamun kafa ga Allah, a manzon Allah akan muna neman gafarar Ubangiji. To mu je wajen manzon Allah, in manzon Allah ya ce ya gafarta mana, to Allah shi ma ya karɓe mu. To yanzu masu suka in ya tashi, to ina zai je? Kai, da ya san maganan nan ba, da bai faɗe ta ba, da bai faɗe ta ba. To yanzu fa abin da yanzu yake nufi fa, yanzu ya yarda da tawassuli, ya yarda za a je gaban manzon Allah a yi addu'a, ya yarda cewa yanzu idan muka je gaban manzon Allah, manzon Allah yanzu yana kwancen zai gafarta mana. Amma yau wannan magana ya kai shekaru kusan 50, kai tun daga su Ibnu Taymiyyah har zai zuwa ba su yadda ba. Hadisin Utubi ma ba su yadda da shi ba, ba su yadda da shi ba. Amma wai yanzu shi yana wai wannan wai ya samu wani basira ne, bari zai kure masussuka. Garin tone-tone sai ya je ya tono wukan yankan kansa. Malam, yanzu kun yadda kenan yanzu za a yi aje ku da kuka ce ma a miki gari a je ziyarar manzon Allah ma kuka ce haramun ne, kafirci ne. Kuka ce Annabi Muhammad sallallahu ya riga ya an binne shi ya dagargaje, ba amfanin da zai yi. Kuka ce ba amfanin da zai yi. Amma yau kuma ka dawo kan wannan maganan saboda wai ka kure maku kuma ka rusa akidar ku ta tauhidi ta shekaru 700 da wani abu, duk ka rubuza shi saboda jahilci ya kama ka. Kana garin kana so ka rusa wani, ka je ka rusa akidar Ibnu Taymiyya, ka rusa akidar Ibnu Qayyim, ka rusa akidar Abdullahi dan Wahabu, ka rusa addinin su Bin Baz, ka rusa su na Albani. Nan kusa idan ka zo ka rusa su Jafar da Albani, ka rusa duk malamanku na Ahlus Sunna saboda ba su yadda a je gaban manzon Allah a yi addu'a ba.
Ba su yadda ba. Hadisin Utubi da ya je yana zaune a ƙarƙashin kabari manzon Allah, wani balarabin ƙauye ya zo da rakuminsa, ya sauka, ya shiga kabarin manzon Allah, ya ce, "Ya Rasulallahi, na karanta wani aya a cikin Alkur'ani, Allah ya ce, walau annahum izu zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Saboda haka na ɗauko tilin zunubaina, ya Rasulallahi, na zo ka gafarta mini." Wannan mutumin ya ce ya saba wasu baituttuka, ya yaba, sai ya fita ya hau rakuminsa zai tafi. Sai Utubi ya ce bacci ya ɗauke shi a nan. Kai, a wani hadisin ma tsakanin bacci da a farke, sai manzo Allah ya taba shi, ya ce, "Utubi, ka tashi ka samu wannan mutumin, ka ce masa Allah ya gafarta masa." Ibnul Kasir ya kawo wannan a cikin Bidaya wan Nihaya. Kuka ce ba ku yadda ba, ba a zuwa kabari. Duk Dr. Jaki maganan da ya yi baya neman taimakon ko da kaza, shi ma akan wannan ne. Kun ga yanzu jahilcin ku yanzu ya rusa tauhidin da suke ta kafawa din, ashe na karyan banza ne. Yanzu gashi nan da bakinsa yake faɗa cewa to yanzu manzon Allah, Allah ne bai gaya mana cewa manzon Allah ya yi wafati ba, sai da ya ce gaya mana zai yi wafati, amma ba inda Alkur'ani ya ce manzon Allah ya yi wafati. Kuma Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To yanzu idan masussuka ya tashi, ina zai je? La ilaha illallah. Yan uwa, da bari sake sa muku wannan kalmar ku saurara. Kafirtan da suka yi mana yau ya dawo kansu. Su ma kafirai ne, su ma kuburi ne, su ma kuburi ne. Ku saurara ku ji.
Duk sun ruɗe saboda mutanen gari yanzu sun fara barin su. Dama su ba wani yawa gare su ba, ɗan ɗariƙa tsantsa ba su da yawa, kawai suna haɗa ne da mutanen gari.
Yan ɗariƙa ba su da Barista.
Ba su da yawa. Allah, ba su da yawa.
Kai ka ce shekaru 80 baya.
Ba su da yawa. Ai duk mun kwashe su daga 1978 zuwa yau, duk mun kwashe. Kai ba ganin matasa, duk inda wani matashi mai hankali, dan boko mai tunani, za ga dan izala ne. Mun riga mun kwashe mutanen nan. Abin da yasa ake ganin yawan yan ɗariƙa, su yan harkar biki ne. Ko yau ka tara Ya mana, ka tara biki a gidanka yanzu, za ga mutane sun taru, za su zo su ce za a yi takuta, yan mata dama suna son cashewa, samari suna son cashewa, a yi ɗinki, a fito da jiki, a hau kan titi ana ihu, sai su ce mutanen su ne.
Harkar biki.
Haka ranar wannan maukibi, yan mata da samari a fito ana raye akan titi, sai su ce mutanen su ne. Wannan mutanen gari ne, yan ba ruwanmu ne. Wanda za ka bi su ɗaya bayan ɗaya, abin da ya kawo su shine bikin takuta ko bikin maukibi. Sai an fito da Alkarmawi kamar yadda aka sa Malam Lawan a gaba, ya ce magana kaza ga littafi, magana kaza ga littafi. Shi ma Alkarmawi sai ya kawo littafi. Inda da shi Alkarmawi na san ba zai iya kawo littafi.
Ba zai iya ba.
To ai na farko na farko dai bai da karatun da zai karanta littafi ya gane.
Mutumin malami irin
Na biyu kuma babu littafin da zai an rubuta wannan. A ce duk wanda ya mafarki da raƙumi da annabi yayi, annabi ne. Raƙumi fa a wajen mafarki mummuna halitta ne, amma ya haɗa ya kamanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba fahimtar sa bace shi kaɗai, barista. Na ji kamar makarma yana.
To wannan makari profesan kama kama ne fa. Yanzu zai ce ma na ji na saurara minti 3, kuma sai ba da amsa akan abu da kai da saurara minti 1 ko saƙon 30. Mutumin da ya zo ya ce ana saukan Qur'ani a saƙon 30, wannan za ka kula da maganarsa? Ko kuma wancan su masussuka, wanda shi masussukan nan dama arne ne kawai, ba musulmi ba ne.
Masussukan.
Ƙwarai ko ba musulmi ba ne.
A yan uwa, an zo wajen yanzu, daga nan zai fara magana, ku saurara ku ji. Abin da suka kafirta mu shekara da shekaru, abin da ba su yadda ba, ba za a yi tawassali da manzon Allah ba, ba a zuwa kabari a yi addu'a, ba a zuwa kabari a yi kaza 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 kaza, manzon Allah kaza kaza, ya riga ya yi wafati, shi ya ci ma kamar sauran mutane ne, ya riga komai nashi ya kare, ba zai amfane ka da komai ba. Kwanan nan wani yaro dan iska ya kafirta mutane, wani yaro siriri za a gan shi kamar kan jama'u ya kama shi, ya ce wa kana aikin banza ne, ko kana shekara 30 ka je kana kabari manzo Allah kana ka, ya ce ba abin ya faɗi munanan maganganu. To amma gashi nan ji yadda shi wannan ya ke faɗa.
Duk mutumin da bai
Yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Buna ne fa shi ma a harkar Qur'ani.
To hakan Qur'ani wani yafi? In tsangaya je, tsangaya muka je. In har je iya mu mun iya harji. Amma abin da muka yarda da shi shine, ai na mai wata tambaya har yau ya kasa bani ansa.
To, ku ji.
Na ce a Qur'ani ba inda aka ce annabi ya mutu, babu. Sai dai Allah ya ce zai mutu, amma Allah bai ce ya mutu ba. To Allah ya gaya mana cewa walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da a ce su din za su zalunci kansu, sai su zo gurin ka su nemi gafara Allah, kai ma ka nema musu gafara, Allah zai yafe musu. Yanzu ni in na zalunci kaina laifi kai Allah ya ce mu je gurin manzo Allah mu nemi gafarar Allah, shi ma ya nema mana gafarar Allah. To tunda Qur'ani bai ce manzo Allah ya mutu ba, musa suka ga mana inda za mu je mu ga manzo Allah.
To. Yalla ku ji, kun ji ko? Kun ji ko? Wannan abun fa shi bai sani ba, ya dace kansa. Kafirci ne a wajensu a je kabari a nemi gafarar wani. Sun karyata wannan hadisi na Utubin ma. Sun karyata hadisin a zamanin Sayyidina Umaru, wanda ya je ce, "Ya Rasulallahi, istasqi li ummatika fa innahum qad halaku." Ya zo ya ce, "Ya Rasulallahi," ya zo kabarin manzon Allah ya ce, "Ya Rasulallahi, ka shayar da al'umman ka fa sun kusa sun halaka." Ya yi addu'a ya tafi. Sai ya ga manzon Allah a mafarki, ka je ka isarwa Sayyidina Umaru sallama, ka ce ya kula da al'amuran mulkin al'ummansa, sannan kuma ka gaya masa cewa za a saukar da ruwan. Wa ake gaya wa wannan a zamanin sai na Umaru ba? Umaru, ku duba irin inkarinsa da irin abubuwa na baɗini, amma da ya zo aka gaya masa ya fashe da kuka, bai ce karya kai ba. A zamanin Nana Aisha, shi ce ita cewa ta yi ma a yaye saman kabarin manzan Allah da aka shiga fari. Ibnu Taymiyya cewa yayi ba a nika gari a je ziyarar manzan Allah, sai dai ziyarar masallacin manzan Allah. To amma yau gashi yake cewa ya ja ayan da muke je muke kafa hujja da shi. Kafin mu akwai malaman da suka kafa hujja da shi, hatta Ibnu Kasir ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya, suka ce hadisin bai inganta ba, karya ne hadisin Utubi. Kwanakin baya ma na ji Alkasim Fotoro ya karyata hadisin. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru wastaghfara lahum rasulullah wajadullah tawwabar rahiman. To yanzu ya ce, to ni na yi zunubai, kai kayi laifi, to in mun tashi ina za mu je kabarin manzon Allah? Kaga yanzu wannan da Allah da me yayi kama? Shi yasa suna warware kansu da kansu, suna tanakudi, su faɗi magana an jima kaɗan su warware. Sun ce shan rubutu haramun ne, sun zo sun warware. Sa laya haramun ne, sun zo sun warware. Rike carbi haramun ne, sun zo. Wannan abun ba haramun kaɗai ba, sai da suka kafurta mu, suka mushrikantar da mu. Kace duk wanda ya sa laya mushriki ne, duk wanda ya sha rubutu mushriki ne, duk wanda ya riƙe carbi mushriki ne. Suka kafurta al'umman manzon Allah. Suka zo duk suka warware, duk suka warware zancen nan. Maganar manzon Allah suka ce bai san gaibu ba. Kwanan nan Fantami ya warware shi. Yanzu kuma shi wannan barista ta shiriri ta banza da wofi ya zo yana tabbatar da za a iya aje kabarin manzon Allah a yi tawassuli, amma a cikin jahilce ba. Yanzu ba dan na yi magana da ba, shi ma bai san me ya faɗa ba, amma shi bai sani ba, garin ya je ya kafirta musu suka ya kafirta dukkanin tawagar Ibnu Taymiyya da tarkacensa, duk ya kafirta su. Saboda wannan shine mahallin niza'in mu da su, cewa ba a zuwa kabari har na manzon Allah, ba a roko har manzon Allah. Kuma wannan kes nan shi ya hallaka Dr. Jaki. Shi yasa Allah yake tona musu asiri a cikin maganganunsu masu basina. In suka yi magana, in muka zo muka dubi maganganun, duka yashe su ne. Shi yasa idan ka je ka dubi mukabalan da aka yi, duk maganganun da Tramol ya faɗa duk yasassun maganganu ne, duk karairayi ne. Ya ce a cikin Zadul Ma'ad, Ibn kariya ne, babu magana a cikin Zadul Ma'ad, kariya yayi. Ana magana kwalli, ya je ya ɗauko hadisin ragon da manzon Allah ya yanka alayya, wa yamshi fi sawad, ma'ana fi sawad haula ainihi, ba magana.